Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare. Ni ce dai abokiyar hirar nan taku ta birni da ƙauye, ta zamani da ta datin can tale-tale. To, na zo muku da wani albishir ne. A yau zan gabatar muku da Pinkish Lady a wannan zaure namu mai albarka, wadda za ta dinga watso muku wani labari mai daɗi da ilmantarwa da nishaɗantarwa. Kada ku yi nesa da ita domin ita ma ba daga baya ba wajen iya ba da labari. Amma an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Pinkish Lady.
To jama'a, assalamu alaikum. Suna na Rahama Abdulkarim, wato Pinkish Lady. Kamar yadda abokiyar hira ta gabatar da ni. Insha Allahu zan dinga kawo muku labari a wannan tasha ta Zamrish TV. Ku kasance tare da ni, na gode. Bismillahirrahmanirrahim. Yarima Fayad, kashi na 1. Kwance yake akan kujerar da take cikin ɗakin. Ya yi rigingine, idanuwansa suna limshe. Ba bacci yake yi ba, amma kuma ba wai hakan yana nufin hankalinsa yana gangar jikinsa ba ne. Ya nutsu sosai cikin tunanin da ya zame masa jiki. A kullum bai da aiki sai wannan tunanin da ya zame masa jiki, kuma babu abin da zai iya yi game da hakan. Wayarsa da ke kan bedside drawer ta fara ringin, har ta yi ta katse ko alamun miƙewa bai yi ba, yana kwance ko motsi bai yi ba bare a sanya ran zai ɗauka. Haka aka ci gaba da kiran akai-akai babu ƙaƙƙautawa. Alamun mai kiran ba zai daina kira ba, shi kuma ba shi da alamun tashi ya ɗauka. Mai kiran waya ne ya yi iyakacin iyawarsa ya gaji ya bari. Ya ɗauki kusan minti 30 a haka, ko motsawa bai yi ba. Sai daga baya sauke wata nauyar ajiyar zuciya a hankali ya buɗe idanuwansa. Ya sauko da ƙafafuwansa ƙasa, ya zauna haɗe da sanya hannuwansa ya rufe fuskar tasa. Wata zazzafar iska ya furzar daga bakinsa, sannan cikin nutsuwa ya miƙe. Maimakon ya nufi wajen da wayar tasa take, sai ya nufi bathroom. Cire kayan jikinsa ya shiga showa ya kunna. Take ruwan ya fara sauka a kansa, wata ajiyar zuciya ya ƙara saukewa. Ya daɗe ruwan yana zuba a kansa, ya ɗauki tsawon lokaci a haka, sannan daga bisani ya ɗauro tawul a ƙugunsa. Alwala ya ɗauro sannan ya fito. Ɗan ƙaramin tawul ya ɗauka ya tsane ruwan da yake ɗiga a kansa. A gaban miro ya tsaya, bai shafa komai a fatarsa ba, saboda yadda fatarsa take ƙyalli da sheƙi kaɗai ya wadatar, ba sai ya shafa wasu mayukan ba. Saboda duk wani mai da zai shafa, to iya tsantsar kyawun da za ta tsaya kenan. Hakan yasa baya buƙatar wani mai, saboda babu abin da zai ƙara wa fatar. Body spray ya ɗauka ya bi duk ilahirin jikinsa da shi. Aƙalla ya ɗauki body spray kala 5 yana feshe jikinsa da shi. Sai da ya gama ya ɗauki roll on na Arabian perfume mai ƙamshi da tsadar gaske, ya ƙara bin ilahirin jikinsa. Man gashi ya ɗauko ya bi gashin nasa yana shafawa wanda yake baƙi siɗik sai sheƙi yake yi, ya kwanta a lallausar fatar kansa. Cikin takunsa na ƙasaita ya yi tattaki har zuwa gaban wata tangamemiyar sif wadda kaf jikinta glass ne, kana iya hangen kayan da suke ciki. Bai ɗauki lokaci ba ya buɗe ya ɗauko wata shadda mai masifar kyau, an yi mata ƙaramin ɗinki. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama shiryawa tsaf, ya ɗauki agogo ya ɗaura a tsintsiyar hannunsa. Cikar zatinsa ta fito, ya fito kyakkyawan namiji mai cike da isa da izza da kuma ɗaukar hankali. Wani irin yanayin kyau ne da shi mai masifar ɗaukar hankali. Fatar jikinsa zuwa gashin kansa ƙyalli kawai suke yi. Sheƙi da yalwar da fatarsa take yi zaka ɗauka kana taɓawa zai ɓule jini ya fito. Cikin tafiyarsa mai cike da izza ya sanya kai ya fice bai bi ko ta kan wayarsa da ake ta kira ba. Yana fita duk ilahirin mutanen da suke shashinsa suka zube ƙasa suna kwasar gaisuwa. Ko bi ta kansu bai yi ba, ya sanya kai ya ci gaba da tafiyarsa. Bodyguard da kuma dogarai suka yi saurin rufa masa baya, suna bin sa haɗe da yi masa kirari. Kamar bai san suna yi ba, haka ya ci gaba da tafiyarsa. Kafin ya ƙarasa wajen, ƙamshinsa ya daɗe da isa wajen. Hakan ya sa 'yan matan da suke cikin masarautar ta layin da yake fita suka fito suna leƙensa kamar yadda suka saba. A kullum zai wuce sai sun kashe duk wani aikin da suke yi sun tsaya kallonsa har sai ya shiga mota ya ɓace wa ganinsu. Wasu daga cikinsu wuta ce ta ɗauke musu ɗib saboda wani irin masifar kyau da ya ƙara yi musu. Duk irin shigar da ya yi ƙara yi masa kyau take yi, kowane irin shiga ya yi karɓarsa take yi fiye da yadda zan kwatanta muku. Yana da yanayin burgewa da ɗaukar hankali. Kallonsa kaɗai ya isa ɗauke bugun numfashi na 'yan wasu daƙiƙu. Duk da kasancewa fuskarsa babu annuri ko kaɗan, hakan bai hana tsantsar kyawunsa fitowa ba. Gane yanayin da yake ciki abu ne mai matuƙar wahala tun da dama can shi ba mai fara'a ba ne. A kullum haka fuskarsa take. Bakin motar ya nufa, da sauri ɗaya daga cikin bodyguard ɗin ya ƙarasa ya buɗe masa ƙofar. Shiga yayi ya zauna, bodyguard ɗaya ya shiga gaban motar, sai sarkin mota ya shiga wajen driver. Sauran dogarawan da bodyguard suka shiga sauran motocin.
Ba tare da sarkin mota ya tambayi inda suka nufa ba, ya tada motar ya fara tafiya. Kansa ya jingina jikin seat na motar, ya lumshe idanuwansa, ya sake lula duniyar tunaninsa. Ba wata tafiya mai nisa suka yi ba, daidai sashen mahaifinsa suka kai suka tsaya. Ya ji tsayuwar motar, amma bai buɗe idanuwansa ba saboda bai son katse tunanin da yake yi. Babu wanda ya motsa a cikin motar saboda ba sa son motsinsu ya tashe shi daga tunanin da yake ciki. Ya ɗauki tsawon lokaci a haka kafin daga bisani ya buɗe idanuwansa a hankali. Wata irin ƙwayar kyau ne a cikin idanuwan nasa, wanda idonsa ya bada shape ɗin oval. Sheƙi idon nasa ke yi, kai ka ce hawaye ya tara a cikinsu. Baƙi ne siɗik, yayin da cikin idon yake fari sal. Da sauri bodyguard ɗin ya fita ya buɗe masa ƙofa, cikin nutsuwa ya sanya ƙafarsa a waje. Ƙafarsa kaɗai abin kallo ce, farasol har ta so tafi gangar jikinsa fari. Da zirazaran yatsu, ga wasu fararen farce da suka ƙara ƙawata ƙafar tasa da suka sa ta fito da sahihin kyawunta. Baƙin takalmi ya saka wanda ya ƙara haskaka ƙafar tasa. A hankali ya zuro duka ƙafafuwan nasa waje kafin nan ya fito da jikinsa gaba ɗayansa. Taku ya fara yi har ya kai ga ƙofar shiga shashin. Ja suka yi su dukansu suka tsaya, shi kuma ya shiga daga ciki. Duk inda ya wuce zubewa ake ana gaishe shi. Ko ɗaya bai tsaya ya kula kowa ba har ya kai ga ƙofar babban falon mahaifinsa. Ciki ciki ya yi sallama, duk yadda ka kai ga nutsuwa a wannan lokacin ba za ka ji sallamarsa ba. Shiga tantsameman falon ya yi wanda ya ɗauki kujeru aƙalla four set na royal chairs wanda suka amsa sunan su royal. Gefe guda ƙofofi ne na ɗakuna guda shida. Ɗaya daga ciki ya nufa ya ƙara yin sallama. A wannan lokacin ya ɗan buɗe muryarsa kaɗan, duk da hakan ma ba lallai ka ji abin da zai ce ba. A hankali ya murɗa handle ɗin ƙofar ya shiga. Cikin nutsuwa ya isa kan lallausan kafet ya zauna. Ummi wacce ke gefensa kusa da mahaifinsa ta zuba masa idanuwa tana dubansa tana nazarin yanayinsa. A hankali ya ɗago da kansa ya sauke su akan mahaifinsa wanda suke zaune a gefe guda, ga baki ɗaya hankalinsu ya tattaro ya dawo gare shi. Cikin nutsuwa ya sake motsa siraran pink lips ɗinsa kamar wanda bai son magana ya fara faɗin, "Barkanku da rana." Mai martaba ya amsa cikin fara'a da sakin fuska yana faɗin, "Magajin gari, ina ka shiga ne haka? Na kira wayarka har sau uku amma baka yi picking ba. Lafiya dai ko?" Shiru yayi ba tare da ya ce komai ba. Ummi wacce ta zuba masa idanuwa ita kanta ta san ɗanta yana cikin damuwa, amma zurfin cikinsa da kuma rashin sabo da mutane ya sanya ba zai faɗa wa kowa ba. Gabaki ɗaya ya rame, sai dogon hanci zut. Ya yi wani fayau, fuskarsa ta yi wani irin haske, idanuwansa sun ƙara fitowa, girmansu ya ƙara fita. Kawar da kai gefe Ummi ta yi, zuciyarta cike da tausayin halin da ɗan nata yake ciki. Daure zuciyarta ta yi ta dube shi tana faɗin, "Yarima, ba magana abbanka yake yi maka ba? Ina ka kai wayarka ana ta kira baka ɗauka ba?" Murmushi Abba ya ce, "A'a Shuwa, ɗauki zancen nan a sannu mana. Kin san shi ba mai son magana ba ne." Kawar da kai Ummi ta yi gefe, Abba ya ci gaba da faɗin, "Magajin gari, kana ji na?" Ɗago kai ya yi dubi abban nasa. Abba ya yi murmushi ya ce, "Magajin gari, kana son ganin mu cikin damuwa ko?" A hankali Yarima ya girgiza kansa. "Matso nan magajin gari, zo nan kusa da ni." A hankali Yarima ya matsa gaban mahaifin nasa. Riƙo hannuwansa mai martaba yayi yana kallon fuskarsa. Ya ce, "Magajin gari, ka yi haƙuri, ka fawwala wa Allah komai. Ina so ka sani duk mai rai mamaci ne. Abbas kwanansa ne ya ƙare. Ka yi haƙuri, ka sanya wa ranka salama. Tun mutuwarsa baka dawo daidai ba sama da watanni kenan." Kawar da kai gefe Yarima ya cikin rawar murya ya ce, "Abba, ba wannan ke min ciwo ba. The worst part shine idan na tuno kashe shi aka yi, Abba, ina jin zafi har cikin raina." Ummi da ke gefe ta amshe zancen da faɗin, "Yaya za ka yi? Yi Yarima, ni ban yadda wannan abin kaɗai ke damun ka ba. Na san ka, na san waye kai. Ni na haife ka. Ka fito ka faɗa min gaskiya menene ainihin matsalar ka." Limshe ido Yarima ya yi yayin da zarazaran eyelashes ɗinsa suka kwanta akan ƙasan idanunsa. Wani irin raɗaɗi Yarima yake ji cikin ransa, hakan ya sa ya miƙe da sauri zai bar wajen. Ummi ta dubi mai martaba ta ce, "Ka gani? You see? Akwai abin da yake bothering yaron nan. Da zarar na fara magana sai ya fice." Hannu mai martaba ya ɗaga mata ya ce, "Ya isa Shuwa, wai ke me yasa ba kya son zaman lafiya ne, for God's sake? Me yake damun ki? Babu halin ki ga yaron nan kin dinga faɗan maganganu kenan? Ba na son haka." Mai martaba ya faɗa ransa a ɓace. Ganin yadda ran mai martaba ya ɓaci ya sa Ummi sassauta murya ta ce, "Allah ya huci zuciyarka, ranka shi daɗe. Ba wai na faɗa da wata manufa ba ne, na ga yana cikin damuwa ne." Dan sassauta fuska mai martaba ya yi, bai sake ce mata komai ba, Ita ma kuma Ummi bata sake cewa komai ba. Irin yadda mai martaba yake nuna wa Yarima so ƙiri-ƙiri baya iya ɓoyewa wajen kowa, hatta ita Ummin da ba ita ce ta haife shi ba, ta san da tuni sun daɗe da rabuwa ta dalilin Yarima. A jiya zuciya ta sauke, ita kanta damuwar da ɗan nata yake ciki, abin yana damunta sosai. Ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba har sai ta gano dalilin damuwar ɗan nata. Tun lokacin da Abbas ya mutu, har yanzu Yarima bai sake dawowa daidai ba, duk da cewa shi ma ba wai mai sakewa da mutane ba ne, amma dai rashin sakewar tasa ta yi yawa. Yarima kuwa yana fita kai tsaye gidansa ya koma, saboda bai da wajen zuwa da ya wuce nan. Idan ba wani aiki mai muhimmanci ba, ba abin da yake fitar da shi daga gida. Cikin nutsuwa yake takunsa har zuwa bakin gadonsa. Zama yayi akan lallausan gadon nasa haɗe da sauke nannauyar ajiyar zuciya, kamar wanda aka biyo ya sha da ƙyar. Wata iska mai ɗumi ya furzar daga bakinsa, sannan ya sanya tafin hannunsa ya rufe fuskarsa. Ya zauna kawai yana nazari cikin damuwa. Ya rasa me yasa baya iya raba kansa da wannan tunanin. A kullum bai da tunanin da ya wuce wannan. A zaune yake ko a kwance, a tsaye ko cikin baccinsa, kullum mafarkinsa kenan. Wannan tunanin ya zame masa ci da sha. Bai da wani muhimmin aikin da ya wuce shi. Har inda ya ɗaga daga wannan tunanin, sallah ke ɗaga shi. Sau da yawa cin abinci ma sai dai ya sha ruwan Lipton kawai, sai yunwa ta ishe shi ne yake ɗan cakular abinci. Yana zaune wayarsa ta fara ruri, har ta katse bai ɗago ya dubi wayar ba. Sauke wayar ta daga kunnenta, wani baƙin ciki ya mamaye ta, saboda tana da tabbacin yana kallon call ɗin amma ya ƙi picking. Tsaki ta ja, ta gaji da girman kai irin na Fayad. Wannan rainin hankalin nasa ya ishe ta. Ya sani sarai ba ta neman shi ba tare da wani dalili ba, amma ya ƙi ɗaga kiranta. A karo na biyu ba don ranta ya so ba, ta sake dialing number sa haɗe da karawa a kunnanta. Wayarsa ta sake ruri, hakan ya sa ya ja ɗan guntun tsaki, tare da furzar da iska. Ya ɗago hannuwansa da ya rufe fuskarsa, ya kai dubansa kan wayar. Sunan wife haka ya gani ya bayyana akan screen ɗin wayarsa. Cize lips ɗinsa ya a hankali haɗe da limshe ido ya dubi kan wayar. Haka ya tsira wayar ido har ta kusan tsinkewa, kamar wanda jikinsa yake masa nauyi, ya sanya hannu ya yi answering call ɗin. A speaker ya sanya, ya mai da hannuwansa yi wa fuskarsa garkuwa yana jiran a yi magana. Daga wayar ta yi daga kunnenta ta duba, kusan 30 seconds da amsawa, amma bai ce komai ba, yana jiran ta yi magana. Guntun tsaki ta ja kawai tana ji a ranta kamar ta katse kiran. Daure ranta ta yi, cikin dakewa ta yi magana. "Are you there?" Ta tambaya daga cikin wayar. "Mm," kawai ya bata amsa a taƙaice. Zuciyarta ta fara tukuki. Wulakancin da take gudu kenan ya sanya bata son kiransa. Iska ta ɗan furzar a hankali tana calming kanta, saboda bata so ta ɗau zafi kafin su gama magana. Dan ta san halinsa sarai fiye da kowa. Tana fara magana cikin zafi zai datsa wayarsa, mai yiwuwa ba za ta sake samunsa a waya ba sai bayan wani lokaci. Shiru tai kamar ba za ta sake magana ba, sannan ta ce, "Honey, ina son zuwa ganinka, zan biyo jirgi weekend ɗin nan na ganka." Limshe ido ya yi, maimakon ya ji daɗin zuwan nata, sai kuma ya ji gabaki ɗaya baya farin ciki da zuwan nata. Lokaci ya ɗauka kafin ya bata amsa, har ta cire rai da samun amsa. Ta ji muryarsa yana faɗin, "No, ki zauna kawai." Cikin mamaki da al'ajabi ta ce, "Kamar yaya na zauna, honey? Cewa fa nai ina son ganinka." Iska ya furzar saboda ta fara sanya masa ciwon kai. Hakan yasa ya kai hannu ya datse kiran. Da mugun takaici take kallon wayar. Rashin mutunci irin na Yarima Fayad ya fara isarta. Ƙara kiransa ta yi, amma haka har kiran yayi ya katse bai ɗauka ba. Ƙarshe ma da ta ƙara kiran ya danna mata busy, saboda yadda ƙarar wayar ke neman sanya masa ciwon kai. Bai sake bi ta kan wayar ba, ko da wasu kiran suka shigo bai duba ba, bai kuma ƙara fita daga ɗakin ba. Shuwa ke zaune gaban mai martaba ta rasa ta yadda za ta fara masa magana. Ita ce ta haifi Fayad, amma yanzu sai mai martaba ya ɗauki maganar da zafi. Cikin nuna kulawa mai martaba ya dube ta yana faɗin, "Shuwa, da magana a bakinki, me yasa kika kasa faɗa? Tun ɗazu na fahimci hakan, akwai wani abu ne? Allah ya sa dai ba wani abin ne ya faru ba." Girgiza kai Shuwa ta yi, ta ce, "No, ba abin ɗaga hankali ba ne, kawai ina tare da don halin da Yarima yake ciki ne." Nisawa mai martaba ya sannan ya ce, "Ni ma kaina ina tare da wannan hali, Shuwa. Gabaki ɗaya abin nasa gaba yake yi tun mutuwar Abbas, har yanzu bai saki jikinsa ba. A tunanina ko ya gane wani abu ne game da hakan." Girgiza kai Shuwa ta tare da faɗin, "A'a, bana tunanin hakan, mai martaba, saboda yanda na san Yarima, idan ya san wani abu game da hakan, abin ba zai ɗauki lokaci har haka ba, ba tare da ya ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki ba. Wani abin ne kawai ke damunsa."
Nisawa mai martaba ya ce, "To amma ke me kike gani?" Shiru shi wata na wani ɗan lokaci, sannan ta ɗaga kai ta dubi mai martaba ta ce, "Yallaɓai, gani nake kamar wannan zancen ya shafi rashin haihuwar da aka ce baya yi. Ka san Yarima, ka san shi da son yara. Duk duniya babu wani abin da yake so fiye da yara. Ni sai nake ganin kamar wannan shine asalin damuwar tasa." Jijjiga kai mai martaba yayi, sannan ya ce, "Kuma hakan fa zai iya zama gaskiyar damuwarsa. Har inda ya tabbata hakan ne sanadin damuwarsa, bai da dalilin hana ni nema masa magani kamar yadda ya a baya, da cewa ya yarda Allah ne kawai bai kawo masa lokacin haihuwar ba." Nisawa shi wata yi, har cikin ranta tana son ganin jinin ɗanta, tana son ganin jikanta. Ta tabbata duk ran da aka ce Yarima ya ɗora ido akan jininsa, babu wanda zai iya ƙiyasta irin farin cikin da zai shiga a ranar. Ta fazzar da iska, sannan ta dubi mai martaba ta ce, "Allah ya nuna mana wannan rana. Allah ya nuna mana ranar da zan ɗaura idona akan jinin Yarima." Mai martaba ya ce, sannan ya amsa da amin. Ɗaura ya yi da faɗin, "Shuwa, ni kaina a wannan rana ban san irin farin cikin da zan ba. Allah ne kawai ya bar wa kansa sani." Dubansa shi wata ta ce, "Haka ne. Amma mai martaba, wannan aure na Yarima yana ci min tuwo a ƙwarya. Could you imagine a ce wai mutum yana da mata, amma sai su yi sama da wata 2 ba tare da sun ga juna ba? Fi sabilillahi, wannan wani irin aure ne? Shi fa bai san wata kulawa ta mace ba, bai san daɗin zama da mace ba. Aurensa fa'idarsa kaɗan ne, don ma kar a ce babu shi ne, amma amfaninsa ƙalilan ne." Nisa mai martaba ya sannan ya ce, "Ba kya ce haka ba kuwa Shuwa, saboda su sun ga amfanin aurensu. Sannan kuma kin ga ita ba za ta bar aikinta a can ƙasar ba, shi ma kuma ba zai iya barin nasa ba. To dole haka ta dinga faruwa." Nisawa shi wata ta ce, "Wannan ba dalili ba ne mai martaba. Ya kamata a ce mata da miji su yi sticking a waje ɗaya. Duk inda miji ya sanya ƙafarsa, a ce matarsa tana wajen. A lokacin da muka yi aure ai ina aiki, kuma ba a nan ƙasar nake zaune ba. Amma haka na ajiye aikina na dawo na zauna don na yi bautar aure." "Haka ne Shuwa, kin san kowa da irin tunaninsa. Amma yallaɓai Yarima yana buƙatar mai kula da shi a halin da yake ciki yanzu. Yana buƙatar mai zaunawa ya lallashe shi. Ba zan iya jure ganin ɗana a cikin wannan halin ba. Ya kwana shi ɗaya babu mai ganin halin da yake ciki." Mai martaba da ya ƙura mata idanuwa ya saukar da kansa. Ya yi shiru sannan ya ɗago ya dube ta. Ya ce, "To na ji, zan same shi mi maganar. Ya kira ta ta dawo zuwa sanda al'amura za su warware. Idan ma bata dawo ba ni na san abin yi. Mata da yawa. Akwai wacce idan an aura masa za ta kula da shi fiye da ɗan da ta haifa a cikinta. Sannan kuma za ta so shi fiye da kima. Ba irin ta mai nuna halin ko in kula akan miji ba." Kallanta mai martaba ya har ta gama zancenta, sannan ya ce, Shuwa, kada tsanarki ga yarinyar nan ta sa ki aikata ba daidai ba. Ki daina nuna tsanarki a fili a kanta, hakan zai iya zama matsala." "Amma mai martaba, me na faɗa da ba daidai ba a kanta? Idan kishiya ne ai yana da ikon yi, tunda ba a kanta aka fara ba, ni ma an yi min." Murmushi mai martaba ya yi domin ya gano inda zancen nata ya dosa, har da kishi a ciki. "To na ji shi kenan, zan ce wa magajin gari ya yi aure, tunda an yi wa mamarsa kishiya, ya kamata shi ma ya yi." Ganin mai martaba ya gama gane inda ta dosa ya sa ta canza maganar da cewa, "Ni dai ba haka nake nufi ba. Abin da ya kamata ne ai sai a yi shi." Murmushi mai martaba ya kawai ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Washe gari da safe Shuwa ta ɗaga waya ta kira Yarima, saboda cikin biyu za ta sanya shi ya zaɓi ɗaya. Ko matarsa ta ajiye aikinta na wani lokaci ta dawo, ko kuma ya ƙara aure. Taraddadi take yi, don bata san yadda za ta fara masa magana ba. Ta san halin Yarima sarai. Mata biyu yana ɗaya daga cikin abin da ya tsana. Kwata-kwata baya son ƙarin aure.
To masu saurare, za mu sa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.